Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu tafi, wato a cikin shirinmu na sharhin jaridu, mun karanto muku wasu kanu daga jaridunmu na yau, inda ko yanzu muna tare da babban bakonmu na yau, Abdulfatah, barkanmu da dawowa.
Ta barkamu da dawowa masu kallon mu. Bata gaya muku gaskiya ba, mun je mun sha shayi ne, mun kurbi shayi, mun sha shayi.
Sai ai su ma sun san mun sha shayi.
Muka jira bakon muka shigo tare da shi. To amma dai bakon mu nashi yana nan yana ajiye. To kamar yadda kuka sani, shirin sharhin jaridu kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Kafin mu tafi, mun karanta muku wasu muhimman labarai, inda muka ce muku muna dakon zuwan wato shi babban bakon namu, wanda yake ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryen gidajen nan daga ɓangaren Turanci da kuma sashen Hausa, inda a yanzu muke tare da shi wato Ali M Ali, wanda yake marubuci ne, dan jarida, kuma mai fashin baki da sharhi akan al'amura na yau da kullum. Ranka daɗe, barka da zuwa cikin
Barka da shigowa, ranka daɗe.
Barka da wannan lokaci.
To sannu.
An tashi lafiya?
Lafiya kala.
Ya sanyi sanyi
ya hutun ƙarshen shekara da aka yi da sabuwar shekara duka?
Alhamdulillah.
To sannu dawa. Yawwa, to a cikin labarin mu da mu duba, za mu fara da manya-manyan labaran da duka yawanci jaridu suka wallafo. Sun yi ittifaki kan labarin Tinubu shine babban labarin da ya ja hankalin duka jaridun ƙasar nan a yau, wanda idan muka dubi wasu kwanaki a can baya, ana ta raɗe-raɗin cewar wato Bola Tinubu yana da ra'ayin tsayawa takarancin shugabancin ƙasa a Najeriya, wanda ba ma kwanakin nan ba, har lokacin da ya tafi ƙasar London domin yin jinya, Inda aka ga wasu gwamnoni sun yi sun tafi, sun je sun kai masa ziyara, suka duba lafiyarsa. Shi ma shugaban kasa Muhammadu Buhari akwai lokacin da ya je jinya kuma suka haɗu, har ma shi wato shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ziyarce shi a gidansa da yake a can, yake ya ziyarci shi Tinubu a gidansa da yake London inda yake jinya, inda kuma duka da ya raɗe raɗe sun ta nuna. To amma yanzu a iya cewa biri ya kama da mutum, domin abin ya riga ya tabbata, an dai ji kuma daga bakinsa, inda ya je gana da shugaban kasa Muhammadu Buhari, da ya fito ya bayyana wa duniya cewar ya ga shugaban kasa Muhammadu Buhari aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin kasa na Najeriya. Idan muka kalli Bola Tinubu a matsayin jagoran siyasan Najeriya, siyasan APC na Najeriya, wato jam'iyya mai mulki kenan, da kuma lokacin da ya gwamna a jihar wato can Lagos, sannan kuma da yadda ya zama mai faɗa a ji a wannan yanki ɗin, domin kusan ana ji ana jiyo shi sosai. Me za ka iya cewa dangane da wannan ƙudirin nasa, wanda ma ya nuna cewa wannan mafarki ne da daɗe ba tun yanzu ba?
To alhamdulillahi, abin da ake ta raɗe-raɗi yanzu shi an ji waƙa daga bakin mai Saboda haka maganar raɗe-raɗi da jita-jita ya kawar da su.
ita.
To kuma bisa dukkan alamu, kamun ya kai ga wannan gabar ya wannan furucin, mutane da dama masu kula da al'amuran yau da gobe kuma masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC, kai hatta mata adawa da sauran jam'iyyu na adawa, sun san lokaci ne kawai ake jira kafin Tinubu ya wannan furuci. Duk take-takensa ya nuna cewa yana zawarcin wannan kujera, kuma shi kansa ya furta. An ka kula jaridar da ya mallaka ta yau, The Nation, ita yadda ta yi kanun labaran ta cewa tsayawa takara daman da ɗaɗɗan buri ne gare ni, inji Tinubu kenan.
In ji Tinubu.
Da ɗaɗɗan buri ne. Saboda haka zuwansa da kuma furucin da yi bayan ya gana da shugaba Buhari ya ba da tabbacin haka. To kuma mutane kada a manta, can baya dama tun tuntuni, tun a shekara ta 2015 Tinubu ya so ya tsaya mataimakin shugaba Buhari. A wata majiyan ma aka ce tsakaninsu Allah kaɗai san ke abin da ke tsakaninsu.
Abin da suka kulla.
Eh, suka kulla.
Yarjejeniyar da suka yi.
Yarjejeniyar da suka kulla. To kaga kuwa yanzu da ya fito nuna cewa yana da muradin wannan kujerar, ba abin mamaki ba ne ga masu bibiyar. Kuma in ka kula, ai duk take-takensa ya nuna cewa fa banda wannan kujerar ba abin da yake hange. Dalili kuwa, shi kaɗai ne ba a taɓa tarihin inda aka yi akwai shugaban ƙasa mai ci sannan kuma akwai jagoran jam'iyya daban. A lokacin PDP ko a jihohi, ai gwamna shine jagoran jam'iyya, ba shugaban da aka zaɓa ba, ba chairman ɗin jam'iyya ba.
Kusan ma iya cewa Tinubu ba shi da komai a jam'iyyance, sai dai kawai wannan abun da aka saka da aka
To kuma baya cikin ma tsarin mulkin ita jam'iyyar APC ya ce wannan jagora na ƙasa, sai a ce national leader.
Saboda dai a yi maintaining ɗinsa ne a tafi da shi.
Yawwa, ba ma Ai shi ya zama karfan kafa dole, ya zama Kwankwaso, dole a zauna da shi.
a riƙe shi. bayan da aka iya.
Shi Tinubu a jam'iyyar APC ba yadda za ka yi da Tinubu, ya zama muku ko kadangaren bakin tulu, kamar yadda kafin shekara ta 2015 ba yadda za a yi da Janar Muhammadu Buhari A wannan lokacin ba yadda za ka yi da shi.
a wannan lokacin.
Kowa ya sani lokaci ake jira, yadda yake da ɗimbin magoya baya musamman a yankin arewa.
Arewa.
Shi kaɗai ne tilo ɗan siyasa da baya ba wa kowa kwandala zai iya kawo ma ƙuri'u sama da miliyan 10 a kowane zaɓe da za a yi na ƙasa. Duk inda aka kaɗa ƙuri'a miliyan 20 da wani abu, ina tabbatar ma miliyan 10 a wancan ta Janar Buhari ce. Ya yi haka a shekara ta 2003 da ya fara ƙalubalantar tsohon shugaba Obasanjo. A shekara ta 2007 lokacin shugaba marigayi, Allah ya kai haske ga makwancinsa, Umar Yar'adua, wanda zaɓen ma da ake ganin yana da kurakurai da dama wannan zaɓen wannan shekara, hatta shi wanda ya fi kowa cin gajiyarsa, marigayi shugaba Umar Yar'adua, sai da amanna ya ce eh, akwai kurakurai a yadda ya samu nasarar cin zaɓen nan na wannan shekarar.
Yar'adua.
To Janar Buhari kowa ya sani kafin a zo ga gabar da aka yi jam'iyyun hamayya suka haɗe Suka zama tsintsiya maɗaurin ki guda. In ba ku manta ba yadda aka yi jam'iyyar APC ta zo kenan. Aka haifar da ita ba haɗakar wa'yansu jam'iyyu wanda duk mun sani, amma don in tunasar da masu kallon mu da masu bibiyar kuma yadda tarihin kafuwar jam'iyyar APC da jam'iyyar APGA.
yake
Akwai ACN.
Akwai ACN wanda Tinubu yake jagora. Akwai CPC wadda a lokacin ita tana da gwamna tilo ɗaya, gwamnan Nasarawa.
Gwamnan Nasara Almakura.
Almakura. Sannan akwai ko wani ɓangare na ANPP ko kuma ma ANPP din gaba ɗayanta ta Sannan wani ɓangare na PDP, in ba a manta ba.
gaba ɗayanta. Ƙwarai da gaske.
Aka zo aka yi haɗaka, aka yi jam'iyyar APC, kuma aka yi zaɓen fidda gwani na cikin gida wanda shugaba Buhari ya kai gaci. Rarar da ya samu ma a zaɓen cikin gida sai da ya ninka ninkin ba ninkin wanda ya zo na biyu, wanda a lokacin shine Rabiu Musa Kwankwaso, yana gwamnan Kano, sai Atiku. To raguwa kuma ya zama tarihi. To a ko a nan lokacin ana ganin cewa jajircewar da Tinubu ya yi shi ya sa aka kai shugaba Buhari ya samu nasarar zaɓen cikin gida, saboda a wannan zaɓen cikin gida da aka yi, in ba a manta ba, a Iko aka yi shi.
A jihar Lagos.
A jihar Iko, a jihar Lagos. Ina yin wannan karatun bayan ne don mutane su fahimta ƙarfin da Tinubu yake da shi a jam'iyyar APC, wanda kuma a yanzu da ya fito ya ce yana da tasirin da yi, shi yasa ake cewa ga shugaba mai ci. Lokacin Obasanjo shine shugaban kasa, shine kuma jagoran jam'iyyar PDP na kasa. To amma a wannan karan sai aka ce ga shugaban kasa, ga kuma wani abu wai shi national leader, jagora na kasa, wanda ba a taɓa yin sa ba. Inda Obasanjo ne ma ba zai yarda da wannan kishiyar ba. Akwai lokacin da shugaba Buhari ya ɗan tsokaci ko ya ɗan nuna, ba zan ce takaici ba, amma yake maganar menene wai shugaba jagora na ƙasa, what is national leader misali. To amma duk wannan abu ne in ka kula a ajiye shi gefe guda, maganar shi ne cewa kamar yadda Hausa suke cewa ƙarshen tuka tiki, in ka kare na shinshi na takalmi to ɗauka zai yi. Tuntuni muka san da wannan tun lokacin da Tinubu misali manyan hadimansa ya tsaya musu suka karɓi jagorancin jam'iyyar a zaurukan majalisa da na wakilai. Kowa ya sani ba jami'a Mila ɗan lelen Tinubu ne, Amalan ɗan lelen Tinubu ne.
Ɗan gaban Tinubu ne, na'am.
Ɗan gaban goshi ne. To kaga wannan a nan ya a nan. Sannan in ka kula akwai gwamnoni da suke marawa Tinubu a jam'iyyar APC ko a arewacin ƙasar nan.
Kwarai da gaske, ko ta a zahiri ko a baɗi.
Ko a baɗinan ko a zahiran. Amma kai tsaye ma zan iya ambato sunaye, wannan ba wani abu ba ne, kowa ya san wannan.
Kowa ya sani.
A Kano gwamna Abdullahi Umar Ganduje haka suke da Tinubu, saboda ya Tinubu ya masa halacci, ya sake masa halacci. Akwai sassa gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ra'ayin Tinubu yake, sai dai su ci sabanin haka, amma ni a matsayina ɗan jarida na san wannan, na san kuma gudunmawar da suke, saboda su sun san gudunmawar, musamman Masari ya san gudunmawar da Tinubu ya ba Buhari ya zama shugaban ƙasa a shekara ta 2015. To yana cikin 'yan alkawari ta wani fannin wanda suka ce ba za su manta baya ba. Saboda haka yanzu tun da Tinubu ya shigo ya yi furucin, ina gaya muku fahimta ta tasirin da zai yi a zaɓe na gaba.
Dama duk wannan abubuwan da ya yi a baya din duk shimfiɗi ne.
Shimfiɗa ce, ya shuka alheri. Sai dai ita siyasa ba lallai ba ne in ka shuka alheri za ka girba alheri. Siyasa abin da ta gada kenan. Kuma mun san cewa da dama mutane suna koken cewa APC mafi akasari 'yan jam'iyyar ba a saka kura aniyarta ba.
A comrade, bari mu dan dubi shimfiɗin da kai. Bilhaƙiƙa duk wanda ya bibi wannan zama a yanzu da kuma furcin da kai daga farko zuwa ƙarshe a cikin bayananka zai fahimci waye Tinubu, zai fahimci kuma irin ababen da ya ɗin nan da yanzu aka yi duk wanda za su yi a waɗanda ya taimake su nan, to yanzu ne lokacin da su kuma dama abin da ya yi musu ɗin nan, to yanzu yana tsammanin su saka masa da abin da ya musu a baya. Idan muka kalli mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo, akwai waɗanda suke ta kiraye-kirayensa domin dacewarsa, wanda har an ji cewar tsohon shugaban ƙasa wato Ibrahim Badamasi Babangida Ya yi bayani a kansa na cewa yana ganin cancantan wato Osinbajo a matsayin shugabancin ƙasar nan domin ya dace. Sannan kuma ga wasu ƙungiyoyi, idan ka dubi kuma yankin da suka fito da kuma gurnanin da ake ta cewar wato mulki ya koma kudancin ƙasar nan, wanda kuma a jaridun da suka fito yau akwai ƙungiyar Ohanaeze na Inyamurai ta fito ta nuna rashin gamsuwarta da tsayawa takarar shugabancin Bola Tinubu.
Tsayawa takarar.
Ya kake kallon waɗannan ababe, duk da yanzu idan muka dubi tsakanin Osinbajo da kuma shi Tinubun karan kansa, sannan idan muka dubi tsakanin Tinubun da wasu gwamnonin da wasu suna goyon baya, wasu kuma ba sa goyon baya, wasu kuma shigo shigo ba zurfi ne, da irin waɗannan abubuwa ɗin, kusan yanzu kan ma gangar siyasan a kaɗe take, ba ma ana jiran a kaɗa ta ba.
To, na farko dai kamar ƙungiyar Inyamurai zalla da ake cewa Ohanaeze, su sun sake nuna rashin wato fahimtar su yadda siyasa take. In ka kula a wata jarida da ta yi rawaito cewa su sun ce wannan zalunci ne ma a ce Tinubu ya fito ita siyasa yawa cewa ya ayyana
Kamar inda suka bayyana cewa wannan lokacin su ne, lokacin da ya kamata a ba su dama.
To kuma ko da an ba su dama ba su yunkuro ba
kamar yadda shi Tinubu ya yi.
Kamar yadda shi Tinubu yanzu muke bayanin cewa yawa ya yi shuka tuntuni, ya shuka alheri daidai gwargwado.
irin ababen da ya
Alherin dan siyasa ba wai yana yi fi sabilillahi
Yana yi da wata manufa ne.
Allah ya saka shi a yanzu yake so ya girba alherinsa. To kuma duk wanda ya shuka alheri a siyasa ba kasafai yake girbar alherin ba.
Kuma yanzu duk wanda za su zai fito a wannan ɓangaren Ohanaeze din kenan, ana buƙatar yayi abin da Tinubu yayi a baya tun
Yawwa, ashe ka fahimta. Ai ita siyasa, na farko siyasa yadda take, in kana zawarcin wata kujera, to dole ne sai ka kyautata wa mutane su yadda su yakinin cewa in ka kai ga gaci, su ɗinnan ba za ka wulaƙanta su ba, ba za ka musguna musu ba, sai ka kwantar musu da hankali. Amma ba yadda za a yi kana buƙatar, kana da muradin wani abu, sai mu mun haɗa ƙarfi da ƙarfe mun cicciɓe ka, kamar jinka ne, hannu ɗaya ba a ɗaukanta.
Kwarai da gaske.
Sai an yi taimakekeniya. To sai kuka ware kanku, kuka nuna lalle lalle har ma ku zo ga gabar da za ku yi furucin cewa wannan zalunci. Siyasa ce ba. Siyasa yadda muka fahimte ta ba fa aikin Allah ba ne. Siyasa ce don buƙatar ka biya wata buƙatar ka kai kanka karan kanka, masu tausayi kuma su biya buƙatar jama'a. Me yasa ne wannan inkiyar? 'Yan siyasa dukansu nama jama'u, dukansu buƙatar kansu suke so su biya.
Ba buƙatan al'umma na
ba buƙatar al'umma ba. Daga baya ne an samu masu ɗan tausayi a dai ƙasashe irin namu masu tasowa, waɗanda suka tura mulkin mallaka sun mallake su, kuma sojoji sun mallake su, sun yi mulkin su. Saboda haka sai ka tarar cewa kowa wa kaci wa tashi ake, kowa ta kansa yake buƙatar ya biya kansa. Saboda haka wannan furuci na Ohanaeze, sun jahilci siyasa. Ba haka siyasa take ba. A matsayina na ɗan jarida wanda ya ƙware yana kallon wato turereniyar da 'yan siyasa suke har zuwa yanzu. To kuma in ka danganta ta da maganar nan da muradin da shi kuma mataimakin shugaban ƙasa na yanzu yake da shi na neman ya tsaya takara, wanda mutane sun ce shi ma har ana tunanin ma ya gaya wa shugaba Buhari, wanda dai har yanzu bai fito ya furta haka ba, amma ana raɗe raɗin tuni ya je wajen ubangidansa shugaba Buhari ya nuna masa yana da muradin wannan kujera, amma fa a rediyo mai jini. A ya jita-jita ne wannan. Akwai kafofin wannan labarai na sada zumunta nan da suke ta yawo da wannan, kai hatta kafar wannan BBC ta yi rahoto na musamman a makon nan da ya gabata na nuna cewa an riga an sa billboard ɗin shi Osinbajo na wurare da dama da ake nunin ya fito ya tsaya takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2020 a baɗi kenan. To in kai la'akari da duk waɗannan sai ka ce to eh, amma sai ka duba ita siyasa kamar yadda Hausawa suke cewa mai ruwa shi ke da kifi.
Buhari da ya zama shugaban ƙasa bayan shekara 12 yana ta yawo yankunan ƙasar nan ana cewa sai Buhari, baya samun ga kai ga gaci. Gashi dai talakawa, Allah ya bashi farin jinin talakawa a wancan karnin. A wancan karnin Allah ya bashi farin jinin talakawa, amma sai da ya shekara 12 sai da wasu sassa na kudu maso yamma a ƙarƙashin jagorancin Tinubu suka zo suka tallaba masa aka ɗaga jinkan nan.
To idan ka ce misali a can wancan karni, me kake nufi?
Eh, a wancan karnin kafin shugaba Buhari ya zama shugaba. Ai in ka kula, shekara 12 yayi yana neman shugabancin ƙasar nan, kullum sai ya je kotu, shi da kansa ya furta so uku yana zuwa kotu, so uku kuma kotu take ba shi rashin nasara.
Batun magana da kai na farin jininsa ga talakawa.
Yauwa, farin jininsa ga talakawa. Yana da ɗimbin farin jini a wancan karnin.
Nan da yanzu kenan.
A yanzu, saboda abubuwan da suke faruwa a ƙasa, musamman arewacin ƙasar nan, da kuma ana ganin shugaba Buhari duk da matakan da aka ɗauka kuma ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsa, ko a kwanan da ya hira da wasu kafofin yaɗa labarai ya bugi kirjinsa yana cewa shi ya yi nasara wajen yin ayyuka da dama na farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan, misali har ayyukan tituna. Wannan kowa ya sani, ba lokacin da aka samu gwamnatin da ta dage dantse wajen yin tituna a sassa daban da yankuna daban-daban na ƙasar na irin gwamnatin shugaba Buhari. Har yanzu ayyukan nan ana yin su. Yanzu in ka ɗauki hanyar da ta tashi daga birnin tarayya zuwa Kaduna zuwa Kano, yadda ake shimfiɗa titi wanda ake ganin zai yi shekaru da dama da faɗaɗa titin, ba taɓa yin sa ba. Ko lokacin mulkin soja ya shuɗe na Janar Babangida, titin ne dai aka sake maimaita shi. Sannan ka ɗauki yawa Kano zuwa Maiduguri, tuni ma an kammala, shekara 20 da wani abu aka yana wannan hanyar, ba a ga halin ta ba sai a 'yan shekarun nan. Sannan ka ɗauki titin dogo, yanzu an ɗauko titin, kaga dai an kammala duk da cewa ga dasa yi, to amma ana ma ana shimfiɗa titin dogo daga Kano zuwa Kaduna wanda zai haɗe da Abuja ya haɗe da Iko, sannan za a sake dangana shi har ga Maraɗi. To kaga wannan zai bunƙasa cinikayya da cuɗanniya tsakanin mutanen ƙasar nan. To duk waɗannan abubuwa ne na ci gaba. To sai dai akwai abu guda ɗaya tilo wanda yake addaba kowa, wanda kuma ko a tsarin mulki abin da na farko cewa ita gwamnati tana nan ne don ta kare rayukan mutane da dukiyoyinsu, shine aikin ta farilla, duk sauran nafila ne.
Kwarai da gaske.
To a yanzu a wannan gaban mutane da dama suna ganin gwamnati ƙarƙashin shugaba Buhari ta gaza wajen ba da wannan, saboda shi shugabanci ba wai yau Abdulfatah ko Fa'iza yau ne muke kyauta a tamfa, gobe in sake muke ta leshi, kai kuma in baka mota in ma kaza, duk wannan wani abu, amma ina wulaƙanta ka ba. Shi yadda kai shimfiɗar fuska inda ta Hausa Ta fita tabarma.
Ta tabarma.
To a nan mutane suna ganin cewa mutane suna koken cewa a kawo musu ɗauki, a kawo musu ɗauki. Rashin tsaron nan, musamman masu garkuwa da mutane, an gaza maganinsu, kuma sun ɗauki wani salo da ake ganin akwai wani irin haɗin baki tsakanin masu garkuwa da waɗansu, kai hatta masu wato wanda ake cewa shugabanni na gargajiya, ake cewa sarakuna na gargajiya. Akwai jihohin da aka kori ko dagatai ko masu unguwanni ko kuma wanda suke da nasaba da 'yan ta'adda. To a nan ne ake ganin mutane da dama, shi sa nace farin jininsa ba wai gaba ɗaya ya ragu ba ne, amma ba tauraruwarsa ba ta haskakawa da ta haskaka a wancan. Kuma ba wai ga Buhari ba ma, duk wani shugaba da ya gamu da irin kalubalen da shi ya fuskanta, to zai samu wannan. Amma in ka kula, a lokacin da ya kamu ragamar mulkin nan, Buhari shi kaɗai ne shugaban ƙasar da ya ƙara kuɗin man fetur daga naira 97 a lita guda ya mai da ita lokaci guda naira 145. 'Yan Najeriya ko ba wanda ya ce suka ce saboda sun yarda da shi mai amana ne, kuma sun tabbatar cewa ba almubazzari ba ne, ba zai barnata musu da dukiya ba.
Kuma a gefe guda shine ministan man fetur.
Kuma a gefe guda shine ministan man fetur. To amma yanzu gashi nan an zo gabar da ana ganin akwai alƙarukan da Jam'iyyarsa ta PDP ta APC ta yi furuci sun kasa cika su. Ɗaya daga ciki shine gyara matatun man ƙasar nan. Ana maganar nan bana za a ƙara kuɗin man fetur, an ƙara kuɗin lantarki, ƙare-ƙaren sun yawa, an kasa farfaɗo da darajar naira, kullum daɗin taɓarɓarwa take. Duk waɗannan abubuwan ya shafi jama'a. To saboda haka a nan shi yasa nake ce ma a wancan karnin farin jininsa da kuma na yanzu, ba wanda ya taɓa tunanin akwai lokacin da ake ganin in ka kushe Buhari daidai yake da kayi ridda.
Kwarai da gaske.
Amma gashi nan yanzu mutane da dama suna fitowa, abinda baka kai hatta malamai da suke ganin cewa in ya zo ba saɓanin masu hangen nesa ne suke cewa saboda lalacewar da ƙasar ta yi, ko Buhari ya zo ba zai iya yin wani abin, amma ana tunanin ana masa kyakkyawan zato. To sai gashi an wayi gari abubuwan da ake tunani za su faru ta fuskar tsaro, duk da cewa an kuɓutar da wayansu ƙananan hukumomin kamar yadda shi ya faɗa 18 da suke ƙarƙashin 'yan tada ƙayar baya a jihar Borno. To amma har yanzu waɗannan rashin samun tsaron da ake yi da kuma irin mummunar wannan ɗin da ake wa talakawa da ba su shiga gani, misali abin da ya faru a bara a watan Nuwamba da aka samu mota da fasinjoji aka kona da mata masu ciki.
Kurmus.
Ka gani ta'addacin, ai mutane ba za su manta da wannan ba. Sannan kullum sai ka ji an garkuwa da mutane, sai a dinga tunanin wai mutanen nan shin aljanu ne? Ina dakarun namu, ina tsaron da ake, duk da kuɗaɗen da ake kashewa. A bara dab da shekarar da ta shuɗe nan, hanyar titin da ya tashi daga Abuja zuwa Kaduna ko kuma daga Kaduna zuwa Abuja, sai da aka yi kwana 4 kulliyomin sai yan masu garkuwa da mutane sun fito waje guda su tsaya, sai awon gaba da mutane kuma su ɓace a rasa, ba za a ji wani ba. To amma alhamdulillah, bayan duk waɗannan abubuwan da na yi bayanin su, saboda mutane abin da za su fi tunawa yadda shugaba yanzu ya sa suka ji wata ƙauna ya nuna musu. Sannan akwai abubuwa da dama da ake ganin shi shugaba Buhari bai nuna alhinin yana tare da talakawa nan da suka mara masa baya ba. Misali, lokacin da aka kona mutane sama da 20 a mota, bai je ya jajanta wa mutanen Sokoto ba, sai tashi ya je kaddamar da littafi A jihar Lagos.
jihar Lagos.
Mutane da dama sun yi nuni da wannan cewa bai nuna, kuma a littafin nan masu bibiya har ne ma muka aka nuna cewa littafin nan ƙarairayi ne, cin fuskar sama aka yi a littafin da Bisi akan da ya rubuta. To kaga irin waɗannan abubuwan zaka ce tauraron sa ya dan dishe. Yanzu kamar Kano, in ka ɗauka inda Kano ba inda ake za masa zunzurutun ƙuri'a a shekaru 12 nan da yi irin Kano. Amma a zangonsa na farko nan Kano aka yi kasuwa ta ƙone, 'yan kasuwa da dama wanda suka kawo taro da sisinsa suka cicciɓa shi ya hau, bai je ya musu jaje ba. Manyansu, babban amininsa ya rasu, ya Vice Marshal Muktar Muhammad.
Akwai Maitama Suleiman.
Ga su Mai Tama, duk bai je ya musu To a wannan wayan sun yi wannan tarin suna nan ba su manta ba, wai in mai ya ta manta, uwar ya bata manta.
ta'aziyya.
To duk irin wayannan abubuwan ne ni dai a wajena nake ganin farin jininsa ya dan da shi, amma har yanzu fa ba a samu dan siyasa
mai nagartansa ba
wanda yake duk abin da za ku ce kuna ganin sa kuma Allah ya masa wannan ilhamar. Haka ya je Borno ana cewa kaza kaza, amma yadda kasan za a haɗe shi haka aka yi kwanakin baya aka yi dafifi aka tare shi. Kuma ka san ba mutum ne mai cika yawan magana ba. In wannan hirar da ya da 'yan jaridu, sai in gaya ma so nawa ya yi hira da 'yan jaridu a shekaru 6 da rabin da suka gabata. Kowa ma ya san baya son hira da 'yan jaridu. To ita kuwa siyasa bata gaji haka ba. To irin waɗannan abubuwa ne aja fita nake ganin mutane da yawa suke ganin cewa farin jininsa da taurariyarsa ta ɗan dishe kaɗan, kuma ake ganin cewa tasirin da yi a wa'in shekarun baya da kuma ganin cewa gashi an gama sukuwa ta mulkinsa, yanzu abin da rage zamiya. To duk waɗannan abubuwan ne, amma kuma har yanzu akwai tambayar nan da kai wanda nake so in koma baya kaɗan.
Na'am, kafin nan alabashi don muka dawo sai mu ɗaura shi ne akai ganin cewar lokaci baya za mu je hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo
da sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Masu kallon mu, kuna kallon shirin na sharhin jaridu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka karanto wasu muhimman labarai daga wasu jaridu da suka wallafa su a wannan safiya, inda muka ɗauki labarin nan na shi Bola Ahmed Tinubu, inda ya nemi Da wato tsayawa takarar shugaban kasa, inda ya yi wato tunkari shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kuma gaya masa. To Muhammadu Buhari dai ba mu ji abin da ya mai da martani ba, bai dai ce masa a'a ba, in ji masu iya magana, amma da an ce a yi shiru ma magana ne, in ji masu iya magana. So da haka kuma za mu je hutun rabin lokaci. Bakon namu dai shine Ali M Ali, shine ke mana fashin baki, wanda dan jarida ne, marubuci kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. A yanzu kan a dakace mu.
Hausa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishadantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishadantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfin.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada dai ku shagala, tare kuke da mu a cikin shirin sharhin jaridu da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kuwa yanzu lokaci ne za mu ba ku damar ku shigo cikin shirin domin kuma a dama da ku. Lufata, barkanmu da dawowa. Ranka daɗe, barkanmu.
Wai za barkanmu da wannan lokaci.
To barka dai masu kallon mu, da fatan dai ana ta kuna ta bibiyar mu. Hayo dai muna so muna kuma neman alfarma a ku idan kuka bugo mana, da fatan za a rage sautin akwatin talabijin saboda mu ji ku da kyau. Sannan kuma da fatan kowa zai bugo ya faɗi abin da yake wato albarkacin bakinsa ne, da kuma yanda labarin ya ja hankalinka, da kuma irin abin da kake ganin tunaninka ne, ba wai a mai da martani ba ko a ci zarafin wani ko a aibanta wani ba. Mu za mu yi aiki ne kamar yadda sashin aikin jarida ya bayar a hukumance, tare da fatan za a kiyaye wannan domin mu gudu tare mu tsira tare ga baki ɗaya. Kafin mu buɗe muku layi, kada ku manta dai lambar da za ku kira mu ita ke kan akwatin talabijin ɗinku. Kafin mu kira mu, wato ku kira, za mu ba ku dama ku kira mu. Akwai bayanin da shi wato kamar ya wato zai ɗaura mana dangane da tambayan da muka yi masa a farko. To ranka da bismillah.
Yawa, to a baya muna magana cewa wani tasiri ko kuma rashin tasiri zai yi a Osinbajo da shi ma yake buƙata, yake nuna muradin yake zawarcin wannan kujerar, kuma me kenan yake nufi ga yankin kudu maso yamma, kaga kaman yankin ƙasashen Yarbawa kenan.
Na'am.
To ala kulli halin, kamar yadda na yi bayani, mai ruwa shi yake da kifi. Osinbajo har yanzu kallon da ake masa dan aiken shugaba Tinubu ne. Abin da ya na yi amfani da wannan kalmar shugaba Tinubu, kaga ya shugaba Buhari ake cewa. To amma jam'iyyar APC gaba ɗayanta a yanzu ba mutumin da yake da tasiri, da yake da rassa, da kuma yake da 'yan uba a lokaci guda irin Tinubu. Gashi dai baya cikin gwamnati, amma kallon da ake masa shine cewa halifa ne. Kallon da ake masa kenan, wa'yansu suke masa wannan kallon. Amma siyasa, in kana so siyasa, zunzurutun siyasa ko farin jini, kaga Buhari ai zunzurutun farin jini ne yake da shi, ba siyasa yake ba.
Har ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, bai ma san yadda aka yi ba, bai san su waye suka kashe kuɗin waye ba, amma farin jininsa ne yasa mutumin da yake kawo ma zunzurutun ƙuri'a sama da miliyan 10, ai dole ka yi da shi.
Kwarai da gaske.
Saboda haka Osinbajo ko ya nemi yana da muradin kujerar nan, dole sai ya nemi goyon bayan ubangidansa.
Wanda ana ganin ma shi ya ba da sunansa a matsayin mataimakin shugaban ƙasa.
Wato duk da akwai lokacin da aka yi bayanin cewa ba lallai ba ne shi ya ba da sunansa. Cewa shi shugaba Buhari ainihin shi ya ce yana son Osinbajo, lokacin da magoya bayan shi Osinbajon suke ganin ana masa ganin cewa ɗan aiken Tinubu ne. Cewa a'a, ai akwai lokacin ma da Tinubu bai so aka ba Osinbajo ba, wanda tatsuniya ce. Duk yadda za ka yi, saboda shi Tinubu ne ya ɗauko Osinbajo dan wata jiha ma daban, inda za ka so ka gane iya siyasar Tinubu kenan. Yana gwamnan Lagos nan, a cikin waɗanda suka yi aiki wanda za mu iya cewa yaransa ne, a ciki biyu sun yi gwamna. Gwamnan Osun ya yi gwamna, ɗaya ya zama mataimakin shugaban ƙasa, ɗaya ya zama ciyaman ɗin hukumar tattara kuɗi ta ƙasa gaba ɗaya, ɗaya ya gaje shi a Eko, Babatunde Fashola. Kuma ka duba wanda ya gaji Babatunde Fashola ɗin, yaron Tinubu ne, amma da ya zo ya ce zai wa Tinubu karan tsaye, sai ce to shikenan, ku bar shi ya gama zangonsa na farko.
Tun da ya zo dai a zangon farko.
Yawwa, amma ba zai maimaita ba. Abin da yake ne ya kawo Sanwo Olu.
Kuma haka ta faru.
A cikin wanda suka, saboda ina so mutane su fahimta cewa ko Osinbajo ya nuna yana buna da wannan, ba zai iya kai bantansa ba, ba zai iya
Dole sai ya haɗa kai da ubangidansa.
Sai ya haɗa kai da ubangidansa. To a wannan karan kuwa ubangidansa ya fidda maitarsa a fili.
To don haka shi kuma dole ya aje tashi.
Saboda haka dole ya ce wa mijin iya baba.
Shi ne kawai.
Ba yadda zai iya. A nan ga ruwa ba sa'an kwando ba ne. Saboda haka yana iya zama mataimakin shugaban kasa, eh, amma a siyasance, kamar yadda nake cewa, mai ruwa Shi ke da kifi.
shi ke da kifi.
Saboda haka sai dai kamar yawansu masu hangen yadda siyasar kudu maso yamma take, ganin kuma yadda muryar Tinubu take amo
a
wannan yankin, to in dai ba a tsaya sun yi wannan ba, to gaba ɗansu za su yi faɗuwar baƙar tasa, ba amo ba ƙyalli.
Kowa ya rasa.
Kowa ya rasa gaba ɗaya, za su yi rashi gaba ɗayansu. To kuma yadda siyasar take, ai akwai wayansu da suke ganin jam'iyyar APC ya kamata ma kada ta yadda da wannan shirin na karɓa-karɓa. PDP ce take da wannan, a APC babu shi, a tsarin mulki na APC babu shi. To ita kuma PDP abin da ya sa ta kai ga kas a shekara ta 2015 saboda kin yadda da wannan yarjejeniya na karɓa-karɓa.
karɓa
To amma a gaskiyar magana shine cewa mutane sun yi imanin cewa in dai ana so a ci gaba da demokradiyyar nan, to sai an yi mulkin karɓa-karɓa. Ni a nawa ra'ayin ba laifi ba ne karɓa-karɓa, amma fa kada ka zauna ka miƙe ƙafa ka aburbata. Kana so ka zama gwamnan Gombe, kana nan kawai Abuja ka ce a in ka samu iyayen gidanka suka ɗaure ma gindi, kai ba ruwanka da yan Gombe, kawai za a saka da sama ne. Ka kuwa nan tatsuniya ce.
A tatsuniya.
Ba zai yi ba. Nan muka yi Abiola, ana magana da Kingibe, dukansu musulmai. Abiola ya je ka da marigayi, Allah ji kare, Bashir Tofa a Kano. Mutanen Kano su nuna ma iya kwarewar siyasar su. In ka nuna kana tare da mutane, yanzu muke magana nan ta yan Ohanaeze cewa wai zalunci ne don Tinubu. Ita siyasa ba haka take ba. In ka fito ka zo ka yi zawarci na, ka nuna mun Abdulfatah Ali, ka zo mu yi tafiyan nan, kai kaza ne nawa, ka sa na ji na zama zuciyata ta yi amanna.
Ta gamsu.
Amma kana buƙatar goyon bayana, kana nuna min cewa ni ba abin da nake tun safe sai dai in wuni da shanuna, in tsallaka gonakin mutane. Kullum abin da kake gaya min kenan, kai a raba ma ƙasar.
Kallon da nake maka.
Kallon da kake min, saboda kana ka wulaƙanta al'adata. Saboda a cikin mu akwai 'yan tsiraru, kamar ko ina akwai tsiraru waɗanda ba ta gari ne. Ba za a ce dan akwai 'yan kalilan mutane ba ga gari a cikin wata al'umma sai kuma ka
Sai kuma
ka musu kuɗin goro. To haka fa an waye gari 'yan Ohanaeze 'Ya'yansu ne fa suke cewa wa'yansu 'yan yankuna ba abin da suke sai shan jinin sauran ƙasar, ba a yin komai. Kuma kuka ce ku kuna so ku ware ku yi ƙasar ku, kuka kasa jan kunnen matasan nan naku. Sannan kuma ku ce yanzu don waɗansu an nuna muku cewa demokradiyyar nan za a iya yin ta ba tare da ku ba. Kuka kai kuka tara duk, kuka zuba kwanku gaba ɗaya a kwando guda, sannan kuka hau a kori kura ba birki.
Ta, lalle fa.
Ta dire kuɗin da ta dire ku da kwannan naku a cikin kwando duk ya fashe. To haka abin da ya same su kenan saboda rashin kwarewarsa ta siyasa.
Na to kamar ina ganin jawabai sun yi, ga kuma kiraye-kira suna ta shigowa. Bari mu ga kiran farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barka da shigowa cikin shirin, da muke tare kuma daga ina?
Sunana Muhammad Aliyu, ina magana daga Niger State.
To barka da shigowa mutanen jihar Neja. Menene gudunmawarka a cikin shirin?
Na yi abu.
Na'am.
Tattauna akan magana Tinubu.
Eh, shine ce menene gudumawarka?
To gudun ma don mu Najeriya za ya kammala da hawaye.
To haka ne?
Eh, saboda wayannan mutanen ai sai ga sun nuna mana aƙidar su da su yammacin da su kudancin duka.
To me matsayar ku?
To matsayin mu dai ba za mu zama mu zaɓi ɗaya daga cikin su ba mai zai shugabanci ƙasar nan.
To baka goyon bayan karɓa karɓan kenan?
Ba ma goyon bayan kwata-kwata, kuma ba wai Tinubu kowa ya yi ta tsaye ba ma zai ci zaɓe ba.
To.
Saboda wanga abin da suka nuna mana na kasa kawo ƙarshen wanga kashe-kashen ya nuna mana ko da APC ta ƙara tsaye da ɗan takara ba zai yi mulkin Najeriya ba.
Wannan ra'ayinka kenan.
Ra'ayina ne da kuma sauran jama'a mafi yawan ma asali a
A tsaya dai a ra'ayin na kan tukun.
Ba ma ni kaɗai ba.
Eh, ba za ka ari baki suka ci musu albasa ba yi.
Wallahi ina gaya maka. APC ta riga ta yi wurin jini ta gama.
To muna godiya.
Buhari shi ne wajen jini APC kuma ya riga gama, ko shi ya ce zai za takara yanzu zai ci, balantana wani Tinubu ko wani a sun banjo ko
Ba za ka sake zaɓen sa ba an yi ce zai za karo na uku.
Ba za mu ƙara zaɓen su ba, ba ni kaɗai ba.
To muna godiya.
Ba ni kaɗai ba ne.
To
Yawa Abdul Fata, ina gaisuwa, ina fata alheri, ina gaida Fatima.
To muna godiya.
Da Fa'iza duka.
Yawwa, to Fa'izan daidai a nan.
Kaya yake muna gaishe ta.
Yawwa, to muna amsa. Na'am, assalamu alaikum. Yawwa, kin sami mu, ina gajiya?
Amin alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, da wa muke tare kuma daga ina? Daga falo ko kuma kana ko a ɗaki suna kira daga falo.
Da Zainab Babadaro.
To Zainab daga Bagarot, kin dai ji tattauna da muke, menene gudunmawar ki a ciki? Lalle wasu abu da ba su dariya.
Da alama yara.
Eh, yara ne, ina jin mamansu ba. Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah, barka da safiya.
To barka da safiya mutanen Zaria.
Da babban ɗan jarida Malam Ali.
Eh, lalle ka.
Malam Alifa, Malam Alifa, Allah ya kara basira. Muna fasan shari ba, yana fashin baki yadda ya kamata fa.
To muna godiya.
Yana gwada kwarewa dan yana gwada shi ɗan jarida ne, yana gwada kuma ya san gwagwarmayar Najeriya tsakani da Allah.
A kware da gaske.
To a gurguje, suna na Awal Abbas a Fadada, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
Lalle ka.
A faɗaɗa.
Wato lalle na bakin nashi Tinubu ya zama da gadangaren bakin tulu a kaska a batu Afirka. Wato Tinubu ya yi ƙarfi ne ba ƙaramin ƙarfi ba. Ko ƙarfin ba sai ya haɗa duka hagu da damun ya riƙa ya tsaya da kafan shi. Na farko kudu dama Allah ya ara masa. In dai siyasa take yi aka ce Tinubu a kudu. To kai ka san wa'annan jihohi na Yarbawa har cikin Yamuran ma ya shiga, ba magana ma jihohin Yarbawa kadai ba. Kuma a arewacin yawanci yanzu idan ka kasa 'yan siyasan arewa yanzu 'yan APC yanzu suke ciki kashi 10, kashi 9 ya taimake su. Ɗaya ne wanda yanzu ba zai mutu akan Tinubu ba tsakani da Allah. To sai dai Tinubu zai fuskanci matsaloli guda biyu zuwa uku a gurguje.
To mara awala faɗa da kai ma ka dace sharri fa.
Shi da musulmi a kudu zai ɗauki Kirista kenan arewa, kaga wannan babban Ne. Farko ba wai kabilanci ba ne, musamman mutanen arewa mafi yawancin mu musulmai ne. A kashi 10 kashi 9 musulmai ne. Kuma wannan abu sai ya tasiri saboda yadda siyasar ta ɗan juya. Ina son malam Alma ya fashin baki akan wannan magana nawa.
Gaskiya ne.
Ɗaya kenan. Na biyu shi kuma ga gwamnoni yanzu waɗanda ya taimake su yanzu tsakani da Allah sun haɗe ne kai, musamman na arewa ba sa yin shi. Wannan gaskiya ne. Suna son su cire su ciro gwamna ne dan uwansu shi suke son su. Biyu kenan. Na uku kuma abin da nake so, APC kuma gashi ya shigo su kuma mun gaji da ita, muna son mu rabta ta da kasa ne. Yawa yanzu saboda mun gaji da ita, ta fita a ranmu tsakani da Allah. Na uku kenan. Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas a faɗaɗa, Allah ya ƙara mun tasha ɗaukaka. Mutanen Adama an shigo, ina godiya, ina da masoyi daga Adama, ina jin bibiyar suna, ni ma ina godiya.
To lalle fa a faɗaɗa yanzu kai ya fara faɗaɗa shi ma yanzu wata ranar bako zai zama bako a cikin shirin namu, sai zai mana fashin baki. To muna godiya a faɗaɗa daga Zaria. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina?
A wani gidan da Sokoro.
To malam, mutane a Sokoro, barka da shigo a cikin shirin.
Ana da fata dai babban bako ya yi ya riga ya gama da mu. Abinda za mu kawo namu na Fulani.
To lalle haka dai ya kawo farilla.
Allah mai albarka, Allah mai da hijira lafiya.
To amin sun amin.
A'a, maganar Tinubu, kar mutane su manta cewa Tinubu ba wai APC kaɗai yake da mutane ba.
To.
Hatta da PDP nan 50% yana da mutane a cikin. Amma ko fatan mu dai kowane lokaci a yi adalci, Allah ya kawo mana wanda zai kula da abin da muke fama a arewa, musamman mu yan arewa.
Amin sun amin.
Ba ruwanmu da mutumin arewa da inyamuri da bahaushe da na tsakiyar, duk wanda zai zo kula da fitintunu da muke fama da su, Ubangiji Allah ya kawo mana su.
Amin.
Allah ya asiri, Allah sa ku tashi lafiya.
To muna godiya. Na assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam.
Tare da fatan zaka dan rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
Abubakar Sadiq daga jihar Yobe.
Ka dan rage sauta akwatin talabijin ɗinka. Yawa, to muna jin ka yanzu.
Hello.
Yawa, muna tare yanzu.
Daga Abubakar Sadiq daga jihar Yobe.
To mutanen jihar Yobe, barka da shigowa. Menene gudunmawar ka cikin shirin?
Fata ina jin muna jin daɗin wannan shirin nan naku.
To muna godiya.
Gudunmawa na kawai abin da zan faɗa.
Sai dai Malam Abubakar Sadiq, har yanzu ƙarin talabijin. Malam Abubakar Sadiq, kana tare da mu?
Wanda zai zo ya share mana hawayen mu akan abubuwan da yake damu.
To ina ganin wannan kiran mun rasa shi, tare da fatan za ka sake kiran mu a karo na biyu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina? Tare da fatan in za a kira mu a ke dan rage sautin akwatin talabijin saboda karan sautin yana shigowa cikin shirin namu, ba ma jin ku da kyau. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
To barka da muke tare kuma daga ina?
Isiyaka ne, Isiyaka Umar ne daga Bauchi, regular caller ku.
To barka da shigowa.
Yawwa, mu fa muna bayan APC, duk wani wanda ya ce mu zai zo ture mana APC, mu muna bayan sa 100%.
Ba wani
Ba wai muna yin siyasan ko don mutum ba ne. Tsohon nan ya yi mana iya bakin ƙoƙari a kasan nan. Yawwa, mu dai mutumin da duk Allah zai kawo mana shi ya jagoranci APC shi muke so.
Shi ne ba wanda ya magana ma zai ture muku jam'iyyar ku ta APC.
Yawwa, mu muna bayan ta 100%. Duk wani wanda yake magana suke cewa ba su zaɓe, ba su yi APC, ba su kwana ta da kasa, su je su yi. Mu muna nan da mu kasa da mu tsare. Duk wani kuma wanda Allah ya kawo mana shi ya jagorance mu, muna bayan sa 100%.
To ai a jihar ta gama ta Bauchi
sai da bako mai maganan nan, ina maganan da yake faɗa ina fahimtar duk abin da yake yi.
To ga wani ƙarin haske na ce ai a jihar ta kama ta Bauchi ba jam'iyyar APC ne mai mulki ba, jam'iyyar PDP.
Wannan mahaukacin gwamnan mun, ni zan zage shi ma, ni dan adawa ne, ni dan gaya masa gaskiya.
Na to muna godiya da wannan gudunmawa taka.
Ka rabu da wannan mahaukacin gwamnan.
To muna godiya.
Yawwa.
To lalle fa Ya ɗau
Ya ɗau zafi. Ya ɗau zafi wannan. Ya ɗau zafi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Ina gaisuwa.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Daga jihar Yobe ne, Alhaji Mai Nabukar ne.
To menene gudumar ka a cikin shirin?
To guduma na akwai wani aboki na shi ma ya faɗa makamancin abin da zan faɗa.
Na'am.
Eh, batun abin da jiya Tinubu ya faɗa a shugaban kasa. To gaskiya shi dai musulmi ne, kuma gaskiya zai yi wahala a arewa nan ya zo ya ce zai tsayar mana da wani Kristan. To gaskiya zaɓen dai bana kam gaskiya akwai aiki akan APC.
To muna godiya.
To gaskiya muna neman mai fashin baki ya kara mana da ya duba wannan lamarin sosai sosai.
Eh, za a duba insha Allah.
Yawa, ina godiya.
To wannan haka yake, kamar yadda muka yi shimfiɗi a farko, idan za a kira ba sai an ci zarafin wani ba ko an aibanta wani ba, duk da ma dai mun san zafi aka ɗauka a cikin maganar da wani yake kalubalantar gwamnatin jihar Bauchi. Ba kalubalanta ba ne, ra'ayi ne ka faɗa, kuma dama siya demokradiyya ɗin kenan, amma akwai hanyar da mutum zai iya faɗan ra'ayinsa, watakila ma a iya amfani da shi wannan ra'ayin nasa, tare da fatan za a kauce ma haka ɗin.
Abdul Fatah, ga lokaci na ta kawo jiki.
To lokaci kana ta karatowa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da muke tare kuma daga ina?
Muna tare da Bilyamin Usman Gida daga nan Adamawa.
To mutanen Adamawa, barka da shigowa. Menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Eh, gudunmawa ta cikin shirin a aboki na wala fara da daga Ya riga da ya gama komai.
Zaria.
Eh, ya yi bayani dalla dalla. Da haka jam'iyyar APC gaskiya ƙarshen ta zo. Mu muna godiya ga Allah ba da Allah ya nuna mana Buhari ya yi mulkin ƙasar nan. Da a ce Buhari bai yi mulkin ƙasar nan ba da ya rasu. In Allah ya yarda mutane ƙasar nan zai sun yi cincin zuwa gaishe da wannan kabari hubarinsa. To amma da Allah ya nuna mana da rai Buhari ya yi mulkin ƙasar nan.
To ya zuba ko ya rasu akwai wanda suka masa ziyara ai. Ba kai wa shugaban ka ba za ka yi kai masa ziyara ai.
Ya ba ziyara ba ce. Wai yadda yake nuna lokacin kamar shi ya ci zaɓe ana ta danne shi waye da sauransu. Yanzu kuma gashi nan Allah ya nuna mana shi ne akan mulki ɗin. Wanda ya nuna ƙasar zai gera ta. Sannan kuma ƙasar sai kara tabarbarewa abubuwa suke yi.
Na'am.
Da haka mu maganar APC a zaɓe ta shekara 2023, gaskiya maganar APC ka sa a tuɗe ta.
To ra'ayinka kenan.
Ko ya yi ƙarfi ko bai yi ƙarfi ba, ba ma buƙatar APC mu.
To ra'ayinka kenan ko?
Eh, ra'ayina.
To muna godiya da wannan ra'ayi
Ina gaida a ba tsawa na fada daga Zaria.
Na'am, to ranka da kamar ka kalli To muna godiya.
lafiya daga nan Yola.
Mu kalli batun nan na shi Awal a faɗaɗa da kuma wanda suka ta bugowa, musamman ma wanda duk suna goyon bayan maganarsa ne. Idan ka kalli kuma maganar nasa haka yake, amma me za ka iya cewa kan haka?
Cewa magana an gaji da jam'iyyar APC ko kasanto ra'ayi daidan wani karkataccen wani. Kamar yadda na nuni, ba lallai ba ne akwai bambanci tsakanin jam'iyya da shugaba wanda ke barin gado. Za ta iya yiwuwa cewa a kawo wani mai farin jini misali sai ya iya raya jam'iyyar. To amma samun shugaba mai farin jinin Janar Buhari kafin shekara ta 2015 to kusan zai yi dan wahala. Mafiya masu muradin ƙaunar Janar Buhari har ya zama shugaban ƙasa, za ka tarar matasa ne waɗanda ma ba su san lokacin da ya mulkin farar soja ba.
Kwarai da gaske.
To don a wannan gabar ana buƙatar mutum mai gaskiya wanda an gwada shi, kuma gaskiyar magana ne Buhari ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi shugaban ƙasa, ya yi shugaban Hukumar raran Man fetur, ba a taɓa samunsa da almundahana ba.
PTF.
To wannan kowa ya masa kyakkyawan zato.
Zato.
To amma ka kula, me ya amfanin limamin da mamunsa in yayi bata
Ba su gyara masa ba.
Shi liman mamunsa ba za su iya tada shi ba. Abin da samu Buhari kenan. Ka duba suwaye magoya a gwamnatance, suwaye masu rabin imanin ma na gudun abin duniya.
Taɓe.
Dukansu masu neman warwaso ne, masu muradin zama ko gwamna. Kana minista kana hangen kujerar gwamna, kana gwamna kana hangen kujerar mataimakin shugaban kasa, kuma kana nan kana ta tara abin duniya saboda siyasa sai da kuɗi. Har kwanan gobe Buhari in ma ya yi siyasar kuɗi, sai dai wayansu sa kuɗinsa, shi ya ma faɗa bayi da kuɗin ma.
Tabbas.
Duk da cewa wayansu kuma suna ja ma. To amma in ka kalla matsayin da ya taka a rayuwa, ka yi gwamnan Borno North East lokacin wannan su ne yanzu jihohi shida. Ka yi ministan man fetur. Yanzu kana ganin mutum ne zai zama kansila fa, kansila. To bayan kwana gida Miyar gidansa sai ta canja, wanda ba laifi ba ne in ka dan duk lokacin da ka samu, in dai halak malak ne.
Ƙwarai da gaske. Ka samu ni'ima.
To amma waɗansu ɗin jiya jiya nan ƙashin miyoyi ne, amma yanzu sun zama miliyoyi. Jiya jiya mutum yana ƙashin miyarsa, yau ya zama shugaban ƙaramar hukuma, ya zama miloniya. Mita ya samu kuɗin kuma in ka kula, to ba lalle ba ne ita PDP. Abin takaici, abin wannan shine har yanzu bata ɗauko ma salon da za ta iya zama babbar jam'iyyar ta hamayya ba. Saboda PDP in ka kula, ai PDP kamar yadda aka yi ANPP ne a da, kamar yadda AD take a da, PDP ta mai da kanta jam'iyyar, in ba dan damar da suka samu ba, suka samu gwamnoni ɗaya biyu a arewa maso yamma, akwai gwamnoni biyu a nan, Bauchi da Taraba. Arewa maso yamma akwai gwamna ɗaya tilo na Sokoto. Da na Zamfara shi ma na PDP ne, saboda wayansu wani jirwaye da aka yi mai kama da wanka, jam'iyyar APC ta zama gwamna, ta ci gwamna, amma a kotu aka ba PDP. Yanzu shi ma ya yi riddar siyasa ya koma APC din. Saboda haka in ban da Sokoto inda PDP take, to amma duk yawancin gwamnonin PDP suna kudancin kudu maso gabas da kuma kudu maso kudu, Rivers, Delta, in ka koma za ka tarar da Abia. To duk a nan suke. In ka kula a arewa ta tsakiya kuma, za ka iya cewa Benue tana nan. A ina ne kuma? Kusan ita kaɗai kenan a Benue.
Kusan ita kaɗai ne a can.
A nan. Saboda haka maganar cewa APC rugujewarta za ta faru ne bayan an yi babban zaɓe, su wane ne za su shugabance ta dab da zaɓen nan, wanda har yanzu ana kikikaka babban taronta na ƙasa da ake cewa za a yi watan gobe.
Haka ne.
A nan ya danganta, shine zai ba mu manuniyar suwaye za su jagoranci ƙasar nan.
Tabbas.
Tabbas kowa ya san in ka kula kikikaka ɗin da ake yi, ai ana a tare a tare ne kada Tinubu ya hau karagar mulki ta APC.
Na'am. Na'am. Lallai ga To da kai da muna godiya.
Gashi ka koro bayani.
Ga lokaci yayi. To ina ganin za mu dakata nan sai
Muna godiya.
To na gode maka.
wani lokaci.
Da fatan muka ƙara gayyatar ka za
Insha Allah
Muna godiya.
ka dawo.
nan ya zama gida, ai zauren ya zama gida, alhamdulillah.
A ƙwarai da gaske.
Madalla.
Masu kallon mu duka duka, an ce wai laifin daɗi karewa, ga bakonmu ya kwararo bayanai, ga kuma wato lokaci yayi halinsa. Za mu dasa aya a nan, sai kuma mu tara gobe da misalin ƙarfe 9 domin kallon wani sabon shirin. A madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah sanan jagoranci shi tare da abokiyar aiki na Muke muku fata alkhairi da shi bakon namu, wato Ali M Ali, dan jarida kuma marubuci mai shari'a kan al'amura na yau da kullum, da fatan za a wuni lafiya.
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Madalla.
Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV.